Saboda haka idan kun ga ba a yi muku daidai ba, mu ne mu. Ina zan Tinubu da wani wata ɓaure, wani kafur, wata mai addu'a, ta ina ya santa? Mu ne 'yan Katsina. Ya gama, mu za ku yi mu hisabi. Mu ne ba mu yi abin da ya dace ba, domin ya ba da mukami wadda take raba, me yake ce mai crude oil, 'yan Katsina ce, sai marigayi Sani Bagiwa Maryam. Mai wannan wanda yake kira crude oil, ita take ba da wutar lantarki. Yanzu nan gashi yanzu ya mani saƙon katta kwana. Wannan taron suka taho tun ƙarfe 3 suke a airport, sai yanzu nan aka ce an soke jirgi, ba za su zo ba, da Dr. Badamasi Charanchi. So in aka fara lissafta muku irin manyan-manyan mukamai waɗanda aka kawo, da wannan yaron mai kula da harkar sadarwa, mai ma sunan shi? Aminu Maida. Ita ma nan gurin wata rijiyar mance shi ke kula da ita. Kai, da Allah mu daina yaudarar kanmu. Alkhairi an kawo ma jihar Katsina, mu ne ban ba ku ba. Wanda duk waga cewa bai alkhairi ba, shine baya yin alkhairi. Kuma zancen banza.
Alhamdulillah yan uwa, da fatan kun saurari wannan bayanai da suka cancanta in za a rubuta su, a rubuta su da ruwan zinari. Hakikanin gaskiya, wannan bayanai da political advisor to the president and other matters Ibrahim Kabiru Masari ya yi, maganganu ne wanda suke cike da hikima, maganganu ne wanda suke cike da gaskiya, maganganu ne wanda suka kama da maganganun sufaye, maganganu ne waɗanda in ka tsaya ka saurare su za ka ji tsantsan gaskiya da adalci ya faɗa. Kuma ƙalubale ne ga dukkan mutumin da aka ba shi amana bai yi ba. Wannan maganganu da political advisor Ibrahim Kabir Masari ya yi ita ce gaskiyar zance. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu babu wata jiha da bai inganta wannan jihan da manya-manyan mukamai ba, babu. In ka ga ba a yi wani abu a 'yan jihan ba, to jagororin da aka jawo ne aka ba su amana ba su yi komai ba, amma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya riga ya gama yin komai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan magana ita take trending daga jiya zuwa yau a social media, wanda ban taɓa ganin ɗan siyasa mai adalci, mai faɗan magana ta gaskiya irin Ibrahim Kabir Masari ba. Ne mamaki jiya ma da na ga wani yana mai martani, har na zo nema wannan malam mai tafsiri raddi akan martanin da yake ma Ibrahim Kabir Masari, domin shi ne ɗan siyasan da kwata-kwata baka ganin shi da ƙalubale na social media. Ba wani wanda za ga ya kafe shi yana maganganu akan shi saboda tsabagen adalcin shi da kuma kyawawan ɗabi'unsa. Muna maka fata Allah ya tabbatar da kai akan wannan ƙadami. A cikin waɗannan maganganu akwai nukuɗoɗi guda huɗu zuwa biyar wanda na fitar da su, wanda ya kamata mu tattauna a kansu. Da farko, kamar yadda kuka ji, mai girma political advisor na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Ibrahim Kabir Masari, ya ce idan ba a yi muku aiki ba, mu ne. Allahu akbar! Gaskiyan zance kenan. Wannan shine abin da ake cewa hasib nafsaka qabla an tuhasab, kama kanka hisabi kamun ma a yi maka. Ka ji gaskiyan zance. Amma yasa ya ce in kun ga ba a yi muku aiki ba, mu ne? Saboda dukkan daman da ya kamata a ba su an ba su. Yanzu a matsayin shi na mai ba shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi harkar siyasa da kuma waɗansu abubuwa, wannan ba ƙaramin babban mukami ba ne. Ibrahim Kabir Masari shine mutumin da yake shiga wurin shugaban ƙasa kai tsaye. A arewacin Najeriya ba mu ga wanda yake sama da shi direct. Kowane irin lokaci yake son ganin shugaban ƙasa, sai shi kai tsaye ya gan shi. Kaga duk mutumin da ya samu wannan daman, in ka ga bai aiki ba, sai dai in daga gare shi. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ya ce ina ruwan Tinubu da wani ɓaure da wani mai aduwa? Tabbas Tinubu bai san ɓaure ba, bai san mai aduwa ba. Waye ya san ɓaure? Waye ya san mai aduwa?
Manyan mutanen da aka ba appointment da kuma zaɓaɓɓu na cikin jihar Katsina, bisa tun daga gwamna zuwa kan sanatoci, zuwa kan House of Representative, har zuwa House of Assembly da ciyamomi, har ma da kansiloli, waɗannan su ne suka san sansanin jihar Katsina, kuma su ne aka ba wa amana. Ba al'umma ku sani, ba wai Ibrahim Kabir Masari shine kaɗai yake da haƙƙin kulawa da Katsina ko gyara Katsina ba, wanda mun ga irin ƙoƙarin da yake yi, wanda za ka iya gwama irin ƙoƙarin da yake yi da irin ƙoƙarin da gwamna yake yi. Ya yi hanyoyi, ya yi makarantu, ya yi asibiti, ya yi wurin koyar da sana'a, ya yi masallatai, duk wasu abubuwa da za su kawo ci gaban al'umma a jihar Katsina. Wallahi babu hanya, babu inda Ibrahim Kabir Masari bai leƙa ya amfanar da mutanen jihar Katsina ba. Wannan magana tashi kuma magana ce mai ainihin halcin damu, magana ce yake yi cikin magana. Cikin maganan shi akwai ankarar da duk wanda yake da makami ya fa dace ya yi abin da ya dace, domin akwai lokacin da zai so ya yi abin da ya dace kuma ya kasa samun dama. Nukuda ta biyu, ta uku, ya ce mu ne 'yan Katsina, mu ne 'yan Katsina, mu za ku yi wa hisabi. Tabbas, tabbas wannan magana ce lallai duk wanda yake Katsina aka ba shi mukami bai yi ba, to shi za a ma hisabi. Me political advisor yake nufi? Damar da kake kai yanzu, duk babu ɗan siyasar da yake kan wata dama da zai so wannan damar ta kuce masa bai samu sama da ita ba. To in ya zamanta cewa al'umma su za su yi hisabi da abin da kai kai musu lokacin da kake da wata dama. Idan kana da wata dama kuma kake so ka ƙara gaba ka samu wata dama, baka ma al'umma abin da ya dace ba, to al'umma za su yi maka hisabi. In wanda ya shafi zaɓe ne, kana ji kana kallo za a ɗauko wani a zaɓe shi a aje ka a gefe, saboda me? Baka yi abin da ya dace ba. Ga ƙalubale ne ga dukkanin waɗanda suke jihohin Najeriya, ba wai Katsina ba kawai, ba Katsina ba, dukkanin jihohin Najeriya. In ka ga matsala a jihar, to shugabannin da aka ba su amana ne suka kawo matsalan. Amma lallai illa shi Bola Ahmed Tinubu ya riga ya gama nashi, ya sallama kowa. Ba a taɓa yin shugaban ƙasan da ya ba gwamnoni kuɗi, kuɗi, manyan kuɗi irin Bola Ahmed Tinubu ba. Ba a taɓa yin shugaban ƙasan da in zai baka aiki sai ya baka mahaukatan kuɗi, mazajen kuɗi kamar Bola Ahmed Tinubu ba. Sai dai kawai in ba za ka yi ba ka ci, wannan ya rage gare ka kuma tsakaninka da Allah. Nukuda ta gaba ya ce mu ne ba mu yi abin da ya dace ba, domin Bola Ahmed Tinubu ya raba mukami. Confirm, wannan magana ce ta adalci ba da kaji abin da yake faɗa dan kan kansa. Duk wanda kaga a state ɗin shi ya samu mukami bai yi abin da ya dace ba, amma shi Bola Ahmed Tinubu ya riga ya sallame shi, domin waɗannan masu mukaman su ne wakilan al'umma. Wannan ce magana ce ta gaskiya, magana ce ta sufanci, magana ce ta adalci, magana ce wanda yumkin an tuktaba bima zahabi, ya kamata a rubuta da ruwan zinari. Da a ce duka 'yan siyasa za su zo su faɗa gaskiya irin yadda Ibrahim Kabir Masari ya faɗa gaskiya, wala da ba a samu cece kuce da zage-zage da cin mutuncin 'yan siyasa ba. An fahimta ko? Daga cikin makaman da aka raba, Katsina kawai ta dace da wasu manya-manyan mukamai kamar yadda political advisor ya faɗa. Akwai Maryam, wanda an ba ta ɓangaren crude oil, ita take raba, ita take fitar da crude oil. A ce yau a ƙasarka ko a garinka a baka wannan mukamin, ai za ka iya yin aikin da ko gwamna ma ina ga sai ya jinjina maka. Saboda haka muna kira gare ki Maryam, Allah ya girmama ki, Allah ya baki wani makami, Allah ya baki hanyar samun kuɗi, ki tuna da mutanen garinki, ki gyara garinki. Wannan dama ce ta zo miki kuma ba za ki dawwama a kanta ba. Amana ce Allah ya ɗauka ya baki, zaɓi ne Allah ya zaɓe ki, to ki abin da ya dace a jihar Katsina, ba ɓangaren da kika fito ba kawai, duka jihar Katsina ki abin da ya dace domin al'umma su yi alfahari da kasancewar ki a wannan kujera. Sannan political advisor namu Ibrahim Kabir Masari ya ce akwai Dr. Badamasi. Shi Dr. Badamasi Charanci shi aka ba ragaman abin da ya shafi wutar lantarki na Najeriya. Malam, a ce an baka jagoranci wutar lantarki ko da na unguwanku ne, nawa ake ansa a wata a hannun masu gidaje? Ba ƙaramin kuɗi ba ne suke shigowa. To kai ma Dr. Badamasi Charanci, muna kira gare ka, wannan makami da aka baka, use your opportunity before you lose it. Kai amfani da daman ka kamun ka rasa. Al'umman Najeriya, al'umman jihar Katsina, a yi gudunmawa, a bada abin da ya dace. Sannan inda babu wutar lantarki, ka tabbata ka isar da wannan wutar lantarkin a zuwa gidajen talakawa. Sannan makami na gaba yake harkan sadarwa, akwai ɗan Katsina da ake kira Aminu Maina, harkan sadarwa.
Harkan sadarwa ba, akwai ɗan Katsina ne shi ma, Aminu Maina. To kaga wannan manyan makamai ne wanda ko da jiha kwara ɗaya ta samu a cikin waɗannan, ya kamata a ga tattalin arzikin jihar ya canza, ya kamata a ga ci gaban jihar ta canza. To kar ku ɗauki nauyi kawai ku ɗaura akan political advisor shi kaɗai, domin kusan zan ce shi kaɗai ne banda gwamnan jihar yake fafata aiki a jihar Katsina kamar ba gobe. Saboda haka muna fata da mai girma political advisor Alhaji Ibrahim Kabir Masari, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan kalamai naka lallai talakawa sun ji daɗin irin waɗannan kalaman, kuma Allah ya sa sauran masu makami irin ka su koyi da irin ɗabi'unka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.